Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kaura Namoda Birnin Magaji, Aminu Jaji, ya sayi raguna 300 domin rabawa jama'ar mazaɓarsa da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Sannan kuma za ku ji kansila a mazaɓar Acika da ke karamar hukumar Wudil a jihar Kano, Alhaji Bashir Aliyu, ya ɗauki nauyin karatun marayu 120 da ba sa zuwa makaranta a jihar. Hakan kuma za ku ji jam'iyyar APC a jihar Edo ta samu koma baya bayan babban jigo a jam'iyyar ya yi murabus yayin da suke tunkarar zaɓen gwamna a jihar. Har ila yau, 'yan bindiga sun yi garkuwa da Labaran Gabriel Uke, shugaban cocin St Thomas Parish da ke anguwar Zaman Dabo a karamar hukumar Zangon Kataf da ke jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓan Kaura Namoda Birnin Magaji, Aminu Jaji, ya sayi raguna 300 don rabawa jama'ar mazaɓarsa da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ya sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin gudanarwar Jaji, Aliyu Abubakar, ya sanya wa hannu a ranar Asabar. A cewar sanarwar, Jaji ya kuma ware naira miliyan 250 don rabawa mutane marayu da ƙungiyoyin agaji a faɗin jihar don gudanar da bikin sallah cikin walwala. Wannan wata dama ce da ke zuwa shekara-shekara da nufin taimakawa musulmi, musamman 'yan jam'iyyar APC da marasa ƙarfi, don yin bikin sallah cikin walwala. Waɗanda za su amfana da waɗannan taimako sun haɗa da ƙananan hukumomi, shugabannin jam'iyya da dattawan jam'iyya da tsoffin masu riƙe da makaman siyasa. Sauran waɗanda za su amfana sun haɗa da tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi, mataimakansu, tsoffin 'yan majalisa da kuma ƙungiyoyin jam'iyyar APC da sauransu. Akwai malaman addinin Musulunci, marayu, matasa da mata masu tallafawa jam'iyyar APC da sauransu, in ji sanarwar. Jaji ya yi kira ga musulmai da su kara kaimi wajen yin addu'an samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Kansila a mazaɓar Acika da ke karamar hukumar Wudil a jihar Kano, Alhaji Bashir Aliyu, ya ɗauki nauyin karatun marayu 120 da ba sa zuwa makaranta. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa yayin da yake gabatar da kayayyakin karatu ga marayun, ya ce ya ɗauki nauyin tallafa musu ne sakamakon rashin wadda zai tsaya musu wajen samun ilimi. Ya ce matakin na nufin inganta ilimi da kuma kyautata makomarsu idan sun girma. Bashir ya ce za a yi wa marayun rijista a karamar sakandare ta gwamnati da kuma karamar sakandare ta Larabci ta gwamnati da ke Acika. Ya yi alkawarin ɗaukar nauyin waɗanda suka ci gajiyar tallafin daga matakin karamar sakandare zuwa matakin babban sakandare. Za a ci gaba da bayar wannan tallafin ko da bayan na bar ofis, in ji shi. Kansilan ya ce hakan na daga cikin irin gudumawar da zai bayar wajen ci gaban jihar. Na fi mayar da hankali kan tallafawa masu rauni da masu ƙaramin ƙarfi, in ji shi. A cewarsa, shirin zai tabbatar da makomar yara da ba sa zuwa makaranta, musamman marayu. Bashir ya ce waɗanda suka ci gajiyar sun haɗa da 'yan mata 65 da maza 54, inda ya ce kimanin 50 daga cikinsu sun daina zuwa makaranta baki ɗaya. Za a ci gaba da kula da waɗannan yara har sai sun kammala makarantar sakandare. Karfafawa yara irin waɗannan waɗanda marayu ne babban hidima ce ga al'umma. Suna buƙatar goyon bayan al'umma don zama nagari kuma masu amfani a cikin al'umma. Yin watsi da su zai iya jefa su cikin hatsari. Shi yasa na yanke shawarar ɗaukar nauyin karatunsu tun daga matakin karamar sakandare zuwa babba, ko da bana riƙe da wannan kujerar siyasa, in ji shi. Daga cikin kayayyakin da aka raba wa marayun sun haɗa da littattafai 2,200, jakunkuna makarantu 120, kayan makarantu 240 da kuma takalman makaranta 120. Raguwan sun haɗa da safa 120, alkalamin rubutu 240 da kuma fensir guda 240. Jam'iyyar APC na jihar Ondo ta samu koma bayan bayan babban jigo a jam'iyyar yayi murabus yayin da ake tunkarar zaɓen gwamnan jihar. Chief Francis, mataimakin shugaban jam'iyyar a mazaɓar Sanatan Edo ta Tsakiya, yayi murabus daga jam'iyyar. Jaridan Vanguard ta ce Chief Francis ya sanar da murabus ɗinsa ne cikin wata takarda mai ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Yuni da ya aika wa shugaban jam'iyya na mazaɓar ta tara a karamar hukumar Isan ta Tsakiya. Ya bayyana cewa wasu abubuwa da suke faruwa a jam'iyyar a karamar hukumar.
Sun ci karo da yanayin tsarinsa na siyasa. Yayin da yake bayyana cewa ya kamata jam'iyyar ta yi gyara a jihar, ya bayyana cewa murabus ɗinsa daga jam'iyyar APC ya yi ne domin ci gaban jam'iyyar a mazaɓar Sanata Edo ta Tsakiya, kamar yadda yake a rahoton Daily Post. Bayan shekara 25 a cikin siyasa a jihar Edo, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC a jihar Edo, na yi amanna cewa na ba da gudummawa wajen ci gaban jam'iyyar a mazaɓa ta jiha da ƙasar mu baki ɗaya. Sai dai wasu abubuwa na faruwa a jam'iyyar a karamar hukuma ta da jihar waɗanda suka ci karo da tare-tare na. Hakan ya sanya na sake yin duba kan makomar siyasa ta a jihar Edo tare da yanke shawarar abin da ya kamata na yi. Bayan kammala shawarwari da iyalaina, abokai da abokan siyasa, ina so na sanar maka da cewa na yi murabus daga jam'iyyar APC da makamina na mataimakin. Wannan mataki ne mai wahala, amma wanda ya kamata saboda ci gaban mutane a mazaɓa ta Senata, in ji Chief Francis. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da Labaran Gabriel Oke, shugaban cocin St. Thomas Parish da ke anguwar Zaman Dabo a karamar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna. An rawaito cewa an sace limamin cocin ne a rukunin gidajen malaman majami'ar a sanyin safiyar ranar Lahadi. Babban malami Labaran Emmanuel Gaza ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai wadda jaridan Punch Online News ta samu. Labaran Emmanuel Gaza ya ce, yayin da muke neman addu'o'i domin malamin ya kuɓuta, muna kuma yin Allah wadai da wannan aika aikar na garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Haka zalika muna kira ga gwamnati da ta ƙarfafa gwiwar jami'anta na leken asiri a yanzu da muke tunkarar bukukuwar sallah domin bankaɗo shirin 'yan ta'adda da daƙile su. A yayin da shugabannin majami'ar suka haɗa kai da jami'an tsaro domin a gubtar da malamin, Labaran Gaza ya yi kira ga mabiyansu da su guji ɗaukar ɗauka a hannu. Labaran Gaza ya jaddada cewa ba za su yi kasa a gwiwa wajen ganin Labaran Gabriel Uke ya dawo gare su cikin ƙoshin lafiya ba. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Bashir Hassan, ya ce zai tabbatar da labarin tare da fitar da bayani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.